Wallahi sun tsorata, yanzu suna nan suna ta wato naɗe tabarmar kunya da borin hauka, su ce wannan, su ce wannan, su ce wannan, sun birkice, sun ruɗe. Wanda dama alƙawari ne na Allah subhanahu wataala, in dai ka taɓa mar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai barka ka nitsu ba. To yau kuma mun tashi da wani sabon ƙorafi da su 'yan Izala suka kai bayan wancan ƙorafi wanda Abdullah Gadon Ƙaya ya jagoranta. Yau ma an kai sabon ƙorafi. To da aka kai sabon ƙorafin, sai muka ga waɗansu 'yan tsirari ne wanda ba su kai ma a lura da su ba, yau kuma babu babba a cikinsu. A'a, to tambayan da ake, ƙorafin bayan bai karɓu ba ne aka yi sabo, aka wakilta wakilai sababbi, ko kuma a'a, ƙorafin an yi kuskure ne yanzu aka rubuta sabo aka kai, ko kuma a'a, masu ƙorafin ne waɗancan daban, waɗannan daban? Duk da mun ga fuskokin waɗansu wanda da su aka kai wancan ƙorafi, yanzu ma kuma da su a ciki. To mu mun rasa wannan wani irin birkicewa da ruɗewa ne. Me ya same ku ne Wahabiya? Tunda kun ce ku sunna kuke karewa, abun da Lawal Triumph yayi gaskiya ne, to a bari mana aje a buga. Me ya tsorata ku ne? Me ya firgita ku ne? Ja da Allah ba wasa ba ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin al-fatih al-khatim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa kafa billahi shahida, Muhammadur Rasulullah. Idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Bismillahir rahmanir rahim. Inna kafaynaka almustahzi'in. Bismillahir rahmanir rahim. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya thanaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru as-sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya, wallahu azizun hakim. Sadaqa Allahu al-azim. Yan uwa, kamar kullum, alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya kuma muna muku sallama irin ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda dai ake cikin wannan dambarwa, ake cikin wannan ƙiƙiƙaƙa, ake cikin wannan tataɓurza tsakanin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama akan taɓa janibi da kuma mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda muka yi alkawari, in dai maƙiyin annabi bai yi shiru ba, bai kamata masoyin annabi ya yi shiru ba. Don haka aiki ya same mu gaba ɗaya. Muna fata yadda Allah ke kishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ƙara mana kishin manzan Allah mu ma haka, ya ba mu ƙarfin gwiwa da jajircewa wajen difa'i ga wannan janibi mai girma, wannan janibi mai tsada. To yan uwa, kamar yadda aka sani dai, halin da ake ciki na maganan cin mutunci da kuma kalaman ɓatanci na rashin ladabi na ƙasƙanci da wannan tsinannen mutum Lawal Triumph yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka kai wannan matsayi wanda yanzu ana ƙoƙari ne a yi zama na tattaunawa wanda zai fito ya kare kansa bisa irin kalamai da yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan abu ya tada ƙura, ko mu ce ma ya tada wato hazo gaba ɗaya. To abun da yake ba mu mamaki, menene ya firgita Wahabiya wannan ne? Menene ya tsorata Wahabiya wannan ne akan wannan zama? Sun manta ne an yi wannan zama da wani a baya da ya kasa kare kansa ya shiga tasku? To tun da dai shi nasu gogon suna ganin yana da dalili, yana da hujja, har ma suna fitowa suna ƙoƙarin kare shi, su bari mana ji a zuba. Me ya tsorata su ne? Me ya firgita su ne? Wallahi sun tsorata, yanzu suna nan suna ta wato naɗe tabarmar kunya da borin hauka. Su ce wannan, su ce wannan, su ce wannan, sun birkice, sun ruɗe, wanda dama alƙawari ne na Allah subhanahu wataala, in dai ka taɓa mar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai barka ka nutsu ba. To yau kuma mun tashi da wani sabon ƙorafi da su 'yan izala suka kai bayan wancan ƙorafi wanda Abdullah Gadon Ƙaya ya jagoranta. Yau ma an kai sabon ƙorafi. To da aka kai sabon ƙorafin, sai muka ga waɗansu 'yan tsirari ne wanda ba su kai ma a lura da su ba, yau kuma babu babba a cikinsu. A'a, to tambayan da ake, ƙorafin bayan bai karɓu ba ne aka yi sabo, aka wakilta wakilai sababbi, ko kuma a'a, ƙorafin an yi kuskure ne yanzu aka rubuta sabo aka kai, ko kuma a'a, masu ƙorafin ne waɗancan daban, waɗannan daban? Duk da mun ga fuskokin waɗansu wanda da su aka kai wancan ƙorafi, yanzu ma kuma da su a ciki. To mu mun rasa wannan wani irin birkicewa da ruɗewa ne. Me ya same ku ne Wahabiya? Tunda kun ce ku sunna kuke karewa, abun da Lawal Triumph yayi gaskiya ne, to a bari mana aje a buga. Me ya tsorata ku ne? Me ya firgita ku ne? Ja da Allah ba wasa ba ne. Eh, duk wanda ya ce zai ja da manzo Allah, wallahi ya ja da Allah. To zan sa muku bidiyo wanda aka kai sabon korafi, wanda akwai Anas a ciki, wanda kuma Anas a wancan karo ma da shi aka kai wannan ƙara, ko kuma aka kai wannan takardar ƙorafi lokacin da Abdullah Gadon Ƙaya ya jagoranci kaiwa. To yanzu ma dai ga wani sabon ƙorafi an shigar, kuma akwai Anas a ciki. To amma bari in sa muku bidiyon ku gani don ku gane, ku mana hukunci da Allah, ko kuma ƴan uwa ai mana fassara mana, wai menene yake faruwa kam da wannan hali da salafiya suka shiga ciki? Da Allah yan uwa a saurari wannan bidiyo na sabon ƙorafi. Idan an lura a bidiyon za a ga wani mai bulu ɗin kaya. Wannan shine Anas Idris, wanda lokacin da aka kai wancan ƙorafi na farko wanda Abdullah Gadon Ƙaya ya jagoranta, to lalle da shi aka kai. Yanzu ma kuma gashi ya koma karo na biyu. To ga su dai sun je, ga su da takarda kamar masu karanta hudubar Juma'a, amma bari mu ji me takardar take cewa, a saurare su.
Zan dan mazaunin malam waye fi tsayi ne.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke gani a tare da mu nan da akwai yan uwa waɗanda kuke gani da sauran yan uwa duka da suke tare da mu. Mun zo ne akan wasu abubuwa kamar haka. Abu na farko, kamar yadda aka sani, akwai ƙadiyya ta babban malaminmu a Sheikh Lawan Abubakar Shu'aib Triumph, wanda aka samu waɗansu ɓata gari daga cikin 'yan ɗariƙa da kuma waɗanda suke kawai 'yan yawon gari ne, suka zo suka furta waɗansu kalamai, suka furta waɗansu sharri da ƙazafi a gare shi da cewa wai ya yi ɓatanci ko wani abu makamancin haka. To alhamdulillahi, mun zo a cikin wannan takardar da muke nuna muku gata, mun shigar da petition akan cewa wato wannan abin da suke yin zargi ko suka yi wato yin suke ƙoƙarin yin sharri akan malaminmu ba haka yake ba. Dukkaninmu nan wannan karantarwar tasa, wannan aƙidar tasa, dukkaninmu shine kulluna Lawal, gaba ɗayanmu dukkanmu Lawal ne. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, wannan abin da suke tuhumarsa akai, alhamdulillah, muna sa ran dama gwamnatin jiha za ta yi adalci, muna kyautata mata zata za ta yi adalci. A ƙarƙashin wannan aka tura wannan bayanai zuwa ga majalisar shura. Majalisar shura, duk da dai saƙonni da muka tura waɗanda ana gani suna yawo, to kuma muna sa ran cewa wannan zama da aka ce za a yi shi ma a yi adalcin. Sannan idan kuma suka ƙi a yi zama, kun yi tuhuma, an tura wa gwamnati, gwamnati ta tura wa shura, shura ta ce a zo a zauna, idan kuka ƙi zuwa ku zauna, to a cikin takardar nan mun shigar da petition akan mai girma gwamna, hukuma ta ɗauki matakin da ya dace na wato gargaɗi da jan kunne da duk abin da shari'a ta tanada da dokar ƙasa wajen hukunta waɗanda suka yi wannan zargi da shi malaminmu, wanda a cikin zargin akwai ɓatanci, akwai wato condemning na hatta shi wato ainihin karantarwar wannan malami namu. Sannan abu na biyu, akwai wani malami daga cikin mambobi na majalisar shura, sunansa Jamilu Alƙadiri Fage, ya yi wasu kalamai na tunziri, wanda wannan kalaman na tunziri Ya sa har mun ga muna da bidiyo na waɗansu matasa da suka zo suka yi, wato suke cewa za su yi kisa, za su yi kaza, za su yi kaza, wanda shi kuma a kalaman nasa abin da yake nunawa yana ba da umarni akan jini ya halatta a sa katako a yi duka, a yi jina-jina, wanda waɗannan kalamai ne na tunziri, wanda kuma yin haka ɗin zai iya kawo rashin tsaro, zai iya kawo rashin zaman lafiya a matsayinsu na su da ake kallon su iyaye malamai, har ma kuma memba ne daga cikin memban majalisa ta shura. To saboda haka magana ta fito daga bakinsa a matsayinsa na jagora malami dan majalisar shura, wannan na iya sawa wawayen cikinsu da kuma waɗanda suka kasance suna da ƙarancin tunani da sanin ya kamata su ɗauki wani mataki wanda ya karya shari'a kuma ya wato ainihin taka dokar ƙasa. Saboda haka mun shigar da wannan domin wato mai girma gwamna ya san matakin da zai ɗauka akan wannan bawan Allah. Sannan sai abu na uku, mafi girma, mafi takaici, mafi ban haushi, shine wasu kalamai da muka ji sun fita daga bakin wani malami da ake kiransa da Nazifi Alkarmawi, wanda a cikin zantukansa, kamar yadda a wannan takardar mun rubuta, mun sanya hujjoji a cikin wato ainihin abin ɗaukan saƙo na flash mun bawa wato ainihin sakatare na wato ainihin gwamnatin jiha. Wato a ciki akwai inda yake cewa wai idan ka ga babban raƙumi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace wai idan ka ga babban raƙumi, wai sai ya faɗi suna annabi, ya ce wai shi ka gani raƙumi. Yanzu duk wanda aka ce maka kai raƙumi ne, zagi ne, amma ce wai in ka ga raƙumi wai annabi ka gani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma yanzu waɗannan mutanen suna ji kuma suna gani. To wannan yana daga cikin abin da muka shigar da shi, muka yi ƙorafi domin hukuma ta ɗauki matakin da ya dace. Gwamnan jiha, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya.
To alhamdulillah, yan uwa dai kun ji wannan bidiyo. Waɗansu sababbin 'yan izala, waɗansu sababbin wahabiyawa, bayan Abdallah Gadon Ƙaya ya jagoranci waɗansu daga cikin wahabiyawan Kano sun kai takardar ƙorafi gidan gwamnatin Kano, ofishin sakataren gwamnati na jihar Kano. Abun mamaki, bayan an kai ƙorafi, yanzu kuma sai ga wata sabuwar takarda ta fito, wai akan an kai wani sabon ƙorafi. To shin wancan ƙorafi da aka kai, tambaya muke yi, bai karɓu ba ne, ko kuma a'a ci gaba aka yi, ko kuma a'a waɗanda suka kai wancan ba a yadda da wakilcinsu ba ne, yanzu aka wakilto waɗansu? Abun zai ɗaure wa masu jin ku kai, wani irin ruɗewa ne? Ai inda ladabi da girmamawa, tunda a baya Gadon Ƙaya dai babba ne a cikin ku, jagora ne, shi ya jagoranci wata tawaga ta kai ƙara, ma'ana aka kai takardar ƙorafi. Ai da ya kamata yanzu ma idan aka wata sabuwar takarda, in ba birkicewa da ruɗewa da rasa inda za ku sa kanku ba, da bai kamata kuma ku sake tsalle ku bar jagororinku ku kama hanya ku je ku yi gaban kanku ba. Kaga kun zama marasa kunya, jagororinku sun yi a baya, kun zo kun sake yin sabo. In kuma su suka tura ku, to fa an ƙara yin abun kunya ne. Wato yanzu su jagororin sun fahimci cewa rigimar ya kamata a ga yara ne a cikinta, domin za a sha kunya, gara a daina ganin su. An sake kwatawa dai. To wallahi muna gaya muku wannan abun kunya duk duniya tana jin ku kuma tana kallon ku. Sannan abu na gaba, yanzu ƙorafi guda uku ya karanta. Ƙorafi na farko, an yi wa malamin su ɓatanci, an zargi malamin su, ana nema a watsa makarantar malamin su. To jama'a, wai da Allah maganan da aka yi ta a fili kamar fitowar rana, dan Allah ina maganan zargi? Wai tambaya a nan, da Allah shi kaɗai ne malamin izala a Kano? Ba shi kaɗai ba ne. Malaman izala a Kano suna nan barkate. Wai me yasa ne ba a ɗauki zafi an tada jijiyan wuya ba sai a kan Lawal Triumph? Kuma ku ƙi yadda cewa wai abu yayi a fili, wai zarginsa ake yi. Yanzu ku ba ku ganin abun kunya ne kuna furta irin waɗannan? Ai malaman Kano suna nan da yawa, malaman izala a Kano suna nan da yawa. Wa aka taɓa shiga wannan tataɓurza da shi in ba Lawal Triumph ba? Amma kuka fito dole sai kun kare ƙarya. Ai kuna da malamai wanda suka gabata, wasu sun rasu, Allah ji kansu da rahama, mutanen kirki irin Dr. Ahmad Bamba, wanda ya taya ban annabi ma kafin ya koma ga Allah.
Wanda kwata-kwata ma idan ka ji bayanansa za ka ɗauka batijjani ne. Da Allah muna ƙorafi a kansa. To wai kun ce wai zargi ake yi. Dan Allah yanzu kalaman da Lawal Triumph ya faɗa, don Allah ina zargi? Ka dangana haihuwar manzan Allah da haihuwar 'ya'yan awaki, ka dangana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haihuwarsa da haihuwar 'ya'yan arna, ka dangana manzan Allah da kwarkwata, wai ka ce zargi ake yi. Duniya fa tana jin ku, tana kallon ku. To a bari tunda kun ce zargi ne, menene fa'idar rubuta cewa kun kawo ƙaran cewa an ɓata wa malamin ku suna, ana zargi? Ku bari mana kwamitin ya zauna, ai shi ya kamata ya gaya muku zargi ne ko ba zargi ba. Yanzu kuna gaya wa kwamitin su yi aikin su ne? Ai su ne za su yi aikin su, su ne za su yanke hukunci a ƙarshe su ce zargi ake yi. Da haka wannan zargi ake mar, za a hukunta wanda suka zarge shi, ko kuma a'a ɓatanci aka mar, za a yi hukunci wanda suka mar ɓatanci. Amma ku zo kuna cewa zargi, to ku yanzu ku kuke aikin kwamitin ma kenan. Wannan fa duk duniya tana kallon ku, haɓa irin wannan abun kunya. Abu na biyu, hukunci a cikin malaman majalisar shura akwai wanda ya yi kalaman tunzuri na ɗauki doka a hannu, kuma yana cikin majalisar. Ai ba wai ko da ya faɗa ɗin ya ce a ɗau doka a hannu, wallahi akan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba doka a hannu ba, har a ƙafa wallahi za a ɗauka, wallahi har a ƙafa za a ɗauka. Ai malaminku Malam Bello Yabo na Sokoto ya sha faɗin cewa babu jira, in dai akan lamarin manzon Allah ne babu jira. To wanda ya taɓa annabin ne za ku ce wai an yi kalaman tunzuri? Ai dama a tunzure ake, ba mai tunzura wani akan lamarin manzon Allah, duk a tunzure muke. Ku daina cewa ma wai wani yayi kalaman tunzuri, dukkan mu a tunzure muke, ba wai wanda kuke cewa yayi kalaman batanci ba. Sannan tambayan da za a muku a nan, da ba ku san yayi kalaman tunzurin ba sai yanzu da kuka fahimci cewa an kai malaminku Sidratul Muntaha wanda ba zai sake motsi ba? Da me yasa ba ku kai wannan petition din gidan gwamnatin ba cewa ga wani yayi kalaman tunzuri? Ɗaya kenan. Na biyu, akwai hukumomin DSS, akwai hukumomin SS, akwai hukumomi na police. Da Allah su ya kamata su gano an yi kalaman tunzuri su gayyaci mutum, ko kuma ku ne za ku rubuta sharrinku ku ce yayi kalaman tunzuri? Ku ne da yanzu kuke nema ku tunzura ɗin, wannan ma ba zai fidda ku ba. Abu na uku, wai kun ce ɗaya daga cikin malamanmu shine Sheikh Muhammad Nazifi Alƙarmawi, Allah ya ƙara masa lafiya, wai shi ma ya yi kalaman ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai ya ce in ka hango babban raƙumi wai annabi ka hango. To tambaya a nan ita ce, za ku amsa mana yanzu idan kun yadda Sheikh Alƙarmawi ya yi wa annabi ɓatanci, lisanul hali yana nuna kuma yanzu kun yadda Lawal Triumph ya yi wa annabi ɓatanci kenan. Sai mu zauna a wannan. Kun yadda tunda kun ce yanzu dai wato alamar yadda ne cewa Lawal Triumph abun da ya yi ɓatanci wa annabi ne, kuma yanzu kun nemo wani a cikin namu ya yi ɓatanci, yanzu kun yadda ya yi ɓatanci. Mutane ba suna jin ku, mutane ba mahaukata ba ne. Kun yadda yanzu Lawal Triumph ya yi ɓatanci, yaddan ne ma yasa kuka ɗauko kuka ce to wani ma ya yi irin nasa, a wato ya yi kenan, namu ma ya yi irin nasa. To sannan da ya yi kalaman ɓatancin, me yasa tun a baya ba ku ɗauko bidiyo kun sako maganar kun tura wa duniya, kun ɗauka kun kai wa gwamnati, kun ce ga wani malamin ɗariƙa ya yi kalaman ɓatanci, me yasa ba ku yi ba sai yanzu? Ai a baya kun yi irin wannan da yawa, kun yi wa Abul Inyas a nan Kano, har ma an yi abubuwa munana, sannan an zo an yi wa Malam Abdul Jabbar. Me yasa shi Malam Alƙarmawi ɗin in har ya yi kamar yadda kuka faɗa ɗin, me yasa a baya ba ku ɗauko wannan karatu da wannan bidiyo kun kai ƙara gidan gwamnati ba sai yanzu da aka tsiye naku kuka tabbata naku ba zai fita ba, kuke cewa kuma gashi kun kawo naku wato a ƙara cewa namu ma suna yi annabi ɓatanci? To abun da za a yi a nan shine, idan Malam Alƙarmawi ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ɓatanci, ya tabbata ɓatanci ne, ba za ku goyi bayansa ba. Mu wallahi babu yadda za a yi ta'assubanci na ɓangaranci ya sa mutum ya ɓata annabi mu yadda kowa ya shi, wallahi wallahi babu shi, wallahi ba za mu yadda ba. Ai za mu ba da ƙaramin misali, ai haƙuri. Mai girma sarkin Kano Muhammadu Sanusi Allah ƙara masa lafiya, kwanakin baya an yi wani kafin mai suna Muhammadu aka sha aka shimfiɗa a falonsa wanda ana takawa. Yan uwa Tijjanawa da yawa, ni ina daga cikin wanda muka fito muka yi baran-baran, muka ce ba ruwanmu, shi khalifan Tijjaniya ne, sarki ne na Kano, babban mutum ne a ƙasa, amma da ya yi wannan har ma ya fito yana kare kansa, muka ce mu ba mu yadda ba, ba za mu taɓa ɗaga mar ƙafa ba duk girman kujerarsa in dai zai shigo janibin manzo Allah. Wallahi ina cikin wanda muka yi raddi mai zafi wa sarki, kuma alhamdulillah sarki ya yadda ya karɓa ya cire kafin ɗin. Wannan an yi, mu ba ma goyon bayan ɗan uwanmu yayi wa annabi batanci, kowa ya shi wallahi annabi ya girmi kowa a wurin mu. Da haka idan Alkarmawi ya tabbata yayi abun da kuke faɗa, to abun da za ku yi yanzu shine ku jira, kar ku raba wa mutane hankali. Masu sauraro da masu jin ku suna kallon ku, ku bari a gama rikicin Lawal Triumph, a kama ɗan iska tsinanne a ɗaure kamar yadda aka ɗaure mana Abdul Jabbar. In an gama to sai ku shigo da wannan sabo, sai a zo a fara magana a kansa. Amma yanzu ai babu wani wanda bai da hankali, mu ba wani mai hankali da zai ɗauki wannan rashin hankali na wahabiya, abun kunya ya muku yawa. To shi yasa muke rubuta wahabiyawa izala, kun ji kunyan duniya amma ku ji tsoron jin kunyan lahira. Wannan abubuwa duka kuna ganin da yadda al'amuranku suke tasowa, yadda al'amuranku suke faruwa. Kuma a cikin garin Kano a malaman naku akwai malamin da ya yadda abun da Lawal Triumph ya yi kuskure ne, me yasa ba ku goyi bayansa ba? Amma ga malamin, bari in sa muku, ba sai na gaya muku sunansa ba, kar ku ce a ko kasafi ne, bari ku ji abun da yake faɗa akan abun da Lawal Triumph ya faɗa. Da Allah jama'a ya mana hukunci.
To kaga ya kawo saboda nuna ana samun irin wannan tarayyar ta wasu abubuwa da sauransu. To wannan shi ne, duk da yake kuskure ne ba dare ba ne, giftawar suna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma ya zanto a ambaci sunan dabba ko sunan kafiri, wanda wannan kuskure ne ba dare ba ne. Wanda kuma shi dan uwa Lawan Abubakar hafizahullah na san shi, bawan Allah ne, mutumin kirki, ɗalibin ilimi mai son sunna ko mai tsayuwa akan ta ko mai son gaskiya. Shi kullum neman gyara yake da ƙararwa. Ko magana yayi ka masa magana cewa ba daidai ba ne, to zai nemi ina ba daidai yake ba ka masa bayani. Dr. Ta kai ka sani ya taɓa yin wata magana na kirawo shi na ce wannan magana kuskure.
Yan uwa an ji, amma bari mu maimaita muku.
To kaga ya kawo saboda nuna ana samun irin wannan tarayyar ta wasu abubuwa da sauransu. To wannan shi ne, duk da yake kuskure ne ba dare ba ne, giftawar suna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma ya zanto a ambaci sunan dabba ko sunan kafiri, wanda wannan kuskure ne ba dare ba ne. Wanda kuma shi dan uwa Lawan Abubakar hafizahullah na san shi, bawan Allah ne, mutumin kirki, ɗalibin ilimi mai son sunna ko mai tsayuwa akan ta ko mai son gaskiya. Shi kullum neman gyara yake da ƙararwa. Ko magana yayi ka masa magana cewa ba daidai ba ne, to zai nemi ina ba daidai yake ba ka masa bayani. Dr. Ta kai ka sani ya taɓa yin wata magana na kirawo shi na ce wannan magana kuskure.
Alhamdulillah, yan uwa an ji wannan. Alƙasim Hotoro kenan yake cewa kuskure ne yayi a kira sunan manzo Allah kuma a kira sunan dabbobi. Kuma shi a Lawal Triumph mai son sunna ne, mai ƙoƙarin kare sunna ne, kuma yana karɓan gyara in yayi kuskure idan an gyara masa. To yanzu tambaya a nan ita ce, shin Malam Alƙasim tun da ya faɗa yanzu gashi kowa ya ji cewa Lawal Triumph ya yi kuskure, tambayar da kowa zai yi a nan daga jin wannan bayani naka, shin ka kira shi ka ce mar wannan maganan kuskure ne ya janye? In ka kira shi ya ƙi ya janye ne? In baka kira shi ba to kai ma maƙaryaci ne, duk da dama mun san kai ma maƙaryaci ne, kullum ƙarya kake yi. In ka kira shi ya ƙi janyewa ne akan wannan maslaha, ka kira ka gaya wa duniya, ka gaya wa duniya ka kira shi kamar yadda yanzu ka gaya wa duniya, inda ba munafurci ba ne, ka gaya wa duniya ka kira hoto, ka kira Lawal Triumph, ka gaya mar cewa wannan abin da ya kuskure ne ya ƙi janyewa, ka gaya wa duniya na gaya mar ya ƙi janyewa. In kuma baka kira shi ka gaya mar ba, ka fito kana gaya wa mutane a duniya cewa kuskure yayi, baka kira shi ba, ka munafurce shi. In kuma ka kira shi bai janye ba, To lalle ya tabbata ka sauke nauyinka, Lawal Tirami ya zamanto tsinanne da gaske. Yan uwa Wahabiyawa, ku ji kunya, ku ji kunyar lahira, ta duniya dai kun ji. Yanzu ka duba irin wannan abubuwa da muke zakulowa, wanda mutane fa suna jin ku, masu hankali ne masu sauraron ku, ba fa iya wanda kuka dan killace a dan masallatan ku ko kuma a dan wajen ta'alim ɗin ku su kaɗai suke jin ku ba, a duniya ne fa take jin ku, masu hankali ne suke sauraron ku. Saboda haka wannan abun kunya muna fata Allah ya kiyaye na lahira, na duniya dai an ji. Allah ya sa ku gane kurakuranku, kuma kamar yadda muka yi alkawari, in Allah ya yarda, in dai makiya annabi ba su yi shiru ba, to lalle mu ma ba za mu yi shiru ba. A ci gaba da sauraron mu, in Allah ya yarda duk sanda suka motsa akan wannan ƙabiyar, to mu ma sai mun motsa. Idan mun yi shiru, kuka ji mun yi shiru, to in Allah ya yarda sun yi shiru ne ko kuma sun janye. Allah ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ba mu lafiya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna kuma kira ga 'yan uwa ta addu'o'i, duk wata muguwar addu'a da aka sani wanda ake wa makiya annabi ayi musu ita. Duk wanda yake taɓa mutuncin manzon Allah, Allah kai mana maganin sa, Allah kai mana maganin sa, Allah kai mana maganin sa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ya qadri midari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.